Shugaban ƙasar China ya ce babu wani mahaluki a duniya da zai ɗaga wa ƙasarsa yatsa. To fa kun ga masu abin suna magana, ya ƙara da cewa babu wanda zai musu barazana ko ya ci zarafin China. To ni dai da nake kawo muku wannan labari na yadda sakamakon abin da na gani, kuma yanzu nan zan nuna muku shi. To magana ta gaskiya, wannan mutumin ya san abin da ya taka, domin bai yi wannan magana ba sai da ga suna taron baje kolin manya-manyan sabbin makaman da China ta ƙara ƙirƙira a gidanta. To wurin da sani ba, a yau ne fa ake babban faretin da ba a taɓa irinsa ba a ƙasar China. Kuma wannan fareti ya samu halartar manya-manyan shugabannin ƙasashen duniya guda biyu. Na farkon su shine Kim Jong Un da ake wa laƙabi da shugaban marasa imani, da kuma Vladimir Putin na Rasha, ya kuma mai masaukin baki, wato shugaban ƙasar China. To kamar yadda kuke gani fa, nan lokacin da waɗannan shugabannin ke zaune suke kallon faretin nan na ƙasar China. Shi nan ana ta fareti mai cike da ma'ana kala-kala da kuma ƙasaita irin ta ƙasar China. Ta nan ɓangaren kuma China ce ke yi wa duniya barazana da irin manya-manyan makaman da take da su a halin yanzu. Domin kamar yadda kuke gani, nan nucleus ne da ake wucewa da su a daidai gurin faretin nan. Nan baya kuma kuna ganin ga wani robot nan. Ba zan yi muku dogon bayani akan wannan nukiliya ba saboda za mu ɗauki lokaci. Amma kai da ganin nukiliyan nan ka san za ta yi barna. A bayanta kuma ga wasu robot nan. Ta nan ɓangaren kuma wasu makaman yaƙi ne, ko in ce jiragen ruwa da suke iya nutsewa na mita 20 a cikin ruwa. Wato magana ta gaskiya, China ta wuce yadda ake tunani a duniya. Ta sama ma sai da China ta bada misali, ko kuma in ce ta tura wa duniya sako. Domin kamar yadda kuke gani nan, wasu jirage ne masu shawagi da ka iya yin layar zana a sararin samaniya. Wato waɗannan jirage da makaman da China ta fito da su yau ta razana duniya. Domin a halin yanzu masana a harkar tsaron duniya, musamman America, suna can suna nazari akan wannan fareti. To ai abun ba ƙarami bane. A bidiyo na gaba zan muku bayani dalla dalla akan waɗannan makamai, yadda zubin halittar su yake da ƙarfin su da ma barazanar da ka iya zuwa a tare da su ga duniya. Saboda haka ku ci gaba da bibiya, mu haɗe a bidiyo na gaba. Fa a halin yanzu komai ya tsaya cak, waɗannan mutane uku kaɗai ake kallo a duniya. Domin wannan shine karo na farko da shugabannin uku suka bayyana haka a idon duniya. Mai masaukin baki shine Xi Jinping, ga kuma Kim Jong Un, ga kuma Putin na Rasha. Kai dole ma wannan haɗuwa tasu ta razana mutanen yamma, musamman mutanen ƙasa America. Duk da yake Donald Trump ya ce baya ganin wannan haɗuwa tasu za ta zama barazana ga America. Kuma fa a halin yanzu al'umma sun kasa gasgata abin da idanuwansu suke gani. Waɗannan manya-manyan ƙasashe uku a guri ɗaya ana tattaunawa irin ta diplomasiya. Babban abin da ya ba mutane mamaki shine ganin yadda shugaban ƙasar China ya gayyaci waɗannan mutanen su bi kaɗai. A gayyaci ƙasar India ba, ba a gayyaci America ba, ballantana a gayyaci Najeriya. Wannan na ɗaya daga cikin dalilan da ya sa mutane ke ganin cewa wannan haɗuwar tasu babban trade ne ga America. Tunda an jiyo Kim Jong Un, shugaban ƙasar North Korea, lokacin da yake gaya wa Putin cewa yana bayansa. Yace duk wani abu da ta kama ko menene zai iya yi domin ya taimaka mai a yaƙin da ake tsakanin Rasha da Ukraine. Dan ba ku manta ba, su kuma Ukraine suna can sun rabe a gurin America. To idan aka taba kawaka kamar an taba ka ne, America da Ukraine abu ɗaya ne. Ta nan ɓangaren kuma Kim Jong Un ya ce zai yi dimmewa wajen taimakawa Putin a wancan yaƙin da Ukraine. Ba ma wannan ba, an hangi shugabannin uku a gurare daban-daban suna tattaunawa irin ta sirri. Suke tattaunawa Allahu alamu, domin ba za a bari duniya ta sani ba. Kuma kar ku manta na gaya muku wannan fareti da shugaban ƙasar China ya shirya, ya shirya ne domin a ƙara ganin ƙarfinsa a duniya. Tuni ma China ta fara nuna irin waɗannan makaman. Ku biyo ni a part 2.
Ban ga bidiyon da yake trending a social media kamar wannan ba tun bayan lokacin da aka ce matar Prime Minister na ƙasar Malaysia, wato Anwar Ibrahim, ta ƙi gaisawa da Xi Jinping, wato shugaban ƙasar China. To ga dai bidiyon kamar haka. Hakan da ya faru ne tun bayan lokacin da suka je suka kai ziyarar ban girma, ko kuma in ce muku haɗaka ta SCO wadda gudanar a Beijing, wanda daga bisani bayan hawa su dandamali shugaban ƙasar na China ya miƙa wa matar Anwar Ibrahim hannu su gaisa, amma sai ta ƙi su gaisa, sai ta yi haka ta girmama shi. So amma wani abu da ya bar baya da kora, shi kansa ai Prime Minister din ya gaisa da matar Xi Jinping. To a ƙarshe dai, kamar yadda na sa muku bidiyon nan a baya ko gani abin da ya faru bayan ya gaisa da shi Anwar Ibrahim, sai miƙo hannu su gaisa da matarsa, ita kuma ta ƙi yadda, wadda ita kuma sai ta miƙa wa matar shugaban ƙasar China suka gaisa. Lallai wannan mata ta sha yabo a idan duniyar musulunci a halin yanzu. Inda ta ɗaya tsagin kuma suke ganin cewa fa a ta raina shugaban ƙasar China ne yasa ta ƙi yadda su gaisa da shi, tunda yawanci matan manyan nan suna gaisa da kowane shugaban ƙasa idan sun haɗu. To a halin yanzu dai wasu suna ganin cewa fa a'a, ai ta yi daidai da ta gaisawa da shi, biyo bayan ita musulma ce kuma tana bin koyarwar addinin musulunci ne, domin ya hane ta ta da gaisa da wanda ba muharraminta ba. Ta ɗaya tsayin kuma wasu suna ganin cewa a'a, ai ya kamata a ce duk da haka ta duba ta ga ba da wata manufa zai gaisa da ita ba. To a ƙarshe dai dukansu cikin su wane ne ya fi yin kuskure? Ku sa mana comment section.